A ce al'umma musulmi za su zama al'umma ɗaya, to da tuni sun mallaki wannan duniya. Yana da kyau mu fahimci cewa lallai haɗin kan nan wajibinmu ne, kuma lallai shine ƙarfinmu, shine ɗaukakanmu, dole mu ne mu yi, kuma ba mu son ya zama maƙiyanmu ne za su tilasta mu yi. Za mu yi ne domin addininmu ne umarce mu yi, domin ainihin in mun yi ibada ne. Saboda haka kira ga haɗin kan al'umma musulmi shi ma ibada ne. Wanda kuma kaji duk yana kira ga rarraban al'umma musulmi, shi kuma yana faɗa da wannan ibada ne. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kar ku riƙe riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Aka nuna illan rarraba tun a na farko. Sannan kuma har wala shi wannan manzo ya kamanta al'ummar musulmi da misalin jiki guda, wanda idan wani ɓangare nasa ya yi ciwo, duk sauran ɓangarorin za su amsa da rashin bacci da kuma zazzaɓi. Saboda haka idan aka taɓa wani ɓangare, duk gaba ɗayan jiki yake amsa. To haka al'ummar musulmi suke, tamkar jiki guda ne. To kuma rarraban su haramun ne, ba ma haramun ba, mummunan abu ne wanda zai kai ga mummunan natija. Har waɗanda suka wanda su ba suna addinin mu ba ne, Allah ya gaya mana cewa haɗe suke wajen gaba da mu. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, wanda suka kafirce tare suke, sun amfani da juna. Yace illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ku mu'minai ba ku yi irin wannan ba, ku zama ba'dukum awliya'u ba'd ba, to ainihin za a sami fitina babba a doron ƙasa da fasadi. Kuma Allah ta'ala yana ce mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne fiye al'umma da aka fitar a cikin mutane. An yi al'ummu daban-daban muminai, amma wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi ita ce fiyen al'umma. To ba mu da alami wanda zai iya haɗa mu gaba ɗayan mu ba tare da rarraba ba kamar shi manzon nan, shi da ya zo da addini, shi ne ƙudwa, shi ne abin koyi, shi ya zo da addini, shi ya aikata addini, shi ya ɗora mutane akan addini. To wannan koyarwar da shi kan kansa shi ne alami, domin shi ne samfur ɗin da za a gani a kwafa. Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan misali ga manzo Allah sallallahu alaihi wa uswa ne, wato abin koyi wanda shine za a ɗauka samfur ɗin da za a gani a kwafa. To shine in muka sa manzon Allah gaba ɗayan mu a matsayin madubi wanda shi za mu kalla, mu dubi kanmu, mu koyi da shi, to duk za mu ga mun dunkule mun zama abu guda.